Abin da yake alkhairi kuma su ce mishi fitina. Allah bai bar su haka ba, ya musu haka ne don su ƙara laifi. Allah ya ce sannan yuharrifuna al-kalima amma wadi'i. Duk inda Allah ya faɗi wata magana wadda take gaskiya, sai su warware ta, su kawo kishiyarta. Ga abin da Allah yake nihi, su sai su ɗora manufarsu ga akan manufa Allah, su ture ta Allah, su bar ta su. Allah ce yuharrifuna al-kalima amma wadi'i wa nasu hazzan mimma zukiru bi. Sannan abin da muka yi musu wa'azi akan shi, da yawa suka bar shi, sun bar shi, ba su aiki da shi, suka bi san rai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki can gaba ya ce su ma dai wa minan lazina qalu inna nasara, wa'anda suka ce su ma sun ɗauki addinin nasaranci. Wa minan lazina qalu inna nasara akhaznahum, su ma dai mun ɗauki, mun kama su, su ma dai mun musu jarabawa irin yadda muka ma wa'ancan jarabawa. Shi yasa abin da annabi ya zo da shi, ko da ya zo Makka, da ya zo Madina, za Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zama da Yahudawa, da ya gane munafukai ne, manzo Allah barranta ya da su. Kuma da farin dan son su musulunta, annabi har ya bi alƙibla, alƙibla inda suke kallo shi ma na yake kallo a sallah. Suka zo suka ce suna yin azumi saboda girmama Annabi Musa. Manzo Allah ya ce to shikenan. Tahiya da ta yi tahiya, annabi da ya gane, Allah ya sanar da shi akan cewa wannan mutane babu alheri tare da su, barin su. Shi da kanshi ya faɗa ya ce akhrijul Yahuda wan nasara min jaziratil arabi, ya ce ku kori Yahudawa da nasaru daga yankin Larabawa. Ya ce la ukhrijanna al Yahuda, la akhrujanna al Yahuda wan nasara min jaziratil arabi, za ni kore Yahuda da nasaru daga cikin yanki na Larabawa. Ali ibn Abi Talib kazalik, lokacin da ya zo ya ma hana a yi mutane su rinka yare halshe irin na Yahuda da Nasaru. Da Allah ya hana shi. Me yasa? Saboda wurin koyon yaren mutum kana ɗauko al'adar shi. Wurin koyon yaren mutum kana ɗauko ɗabi'ar shi. Sai yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare su. Shi yasa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sifanta su da rashin ladabi. Sun mishi rashin ladabi. Ba sa girmama shi, ba su mai da Allah Allah ne ba. Saboda suka ce Allah, suka sifanta shi da rowa. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula, anna Allah ɗauke yake bai badawa. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula, Allah ce gullat aidihim, su ne marowata. Wa lu'inu bima qalu, Allah ce na tsine musu saboda abin da suka faɗa mini. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Sannan Allah ya san su da canza shari'a, shari'a shi suna canza ta. Amma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afa hukma al-jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukma liqaumin yuqinun. Allah ya ce in suka taho wurinka, fahkum bainahum bima anzala Allah, kai musu hukunci da abin da Allah ya sauko maka, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi sarransu. Sai Allah ya kiri duk wani abu wanda ba Qur'ani ba ne, duk wani abu wanda ba hadisi ba ne, duk wani abu wanda ba Allah bai ce a yi shi, sunan shi mi sarrai, ko ma menene shi. Ba sai na ce ba kaza ko kaza, a'a, wannan magana ce, ka'ida ce. Duk abin da babu magana Allah cikin shi, babu magana Annabi Muhammad cikin shi, wannan abin sai a kire shi mi san rai ne kawai. Allah ce wahzarhum, kai hankali kuma an yaftunuka, su fitinance ka, an An ba'di ma anzalallahu ilayk, su sa ka bar abin da muka sabko maka, a ka bi abin da mu sa ka bashi. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladzi awhayna ilayk litaftari alaina ghayru idan latakhazuka khalila falawla an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan zalla azaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamat. Allah ce sun kusa su fitinance ka, su maka tambaya, sai ka kawo musu sabanin abin da muka koya maka. Allah ce wallahi da ka karkata a gare su, mu kuma da mun maka azaba. Wannan da wa ake? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, saboda Allah yana tsoratar da shi akan bin wani tsari wanda ba na Allah. To haka Allah ke cewa in kadu la yastafi.